Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu
alaihi wasallam.
Muna yi wa Allah godiya da ya nuna mana wannan rana, ya kuma kawo mu wannan lokaci mai ɗimbin tarihi a tsarin tafiyar siyasa, siyasar jam'iyyar NNPP Kwankwasiya Abba Gida Gida a jihar Kano. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu buƙaci mai girma kwamandan Hizba na ƙaramar hukumar Ungogo, Malam Isa Musa Bacirawa, ya buɗe wannan taron da addu'a. Malam Isa, bismillah.
Yi salati ga Annabi.
Sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci.
Amin.
Har abubuwan da suke yin barazana ga wannan gwamnati, Ubangiji subhanahu wa ta'ala Allah ya kawar da shi.
Amin.
Matsalolin da suke ciki, Allah ya tabbatar da shi.
Amin.
Dukkan abubuwan da suke damuwa, Allah ya kawar da shi.
Amin.
Allah ka ba mu, kai mana jagoranci. Idan na faɗa sai a faɗa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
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 Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Wannan sunan da su tsarki, Ubangiji Allah ka shiga al'amuran ta, Allah ka riko da hannunka.
Amin.
Allah ka sanya albarka.
Amin.
Dukkan jagororin mu, Ubangiji Allah ka riko da hannayensu.
Amin.
Allah ka tabbatar da alkhairi.
Amin.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
آمين.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
آمين.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به.
آمين.
واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. فاغفر لنا ولوالدي والمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
آمين.
اللهم أعز الإسلام والمسلمون.
آمين.
وأذل الشرك والمشركين.
آمين.
ودمر أعداءك وأعداء الدين.
آمين.
وانصر عبادك الموحدين.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
والسلام على المرسلين والحمد لله.
Amin.
An saurari buɗe taro da addu'a wanda kwamandan Hisba ya yi. Mai girma shugaban jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Ungogo, Alhaji Biliya Musa Adamu Bacirawa, mai girma zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Ungogo da Minjibir, Honorable Sani Adamu Wakili, masu girma shugabannin jam'iyya, masu girma dattawan jam'iyyar NNPP, Alhaji Usainu Kura da Alhaji Abba Tanda, sauran shugabanni na jam'iyya, ciyamomin CRC, 'yan uwana matasa da jami'an tsaro, 'yan uwana 'yan jam'iyya da waɗanda za su amfana da wannan shiri, assalamu alaikum.
Aminu alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Namu, kamar yadda aka gani, muna gabatarwa da wannan kira da aka yi a yau, wanda ya kuma a ƙarƙashin kulawarsu ne duka gudana. A don haka, ba tare da ɓata lokaci ba, zan miƙa taron ga sakataren CRC na ƙaramar hukuma, Malam Awal Ibrahim, domin su ci gaba da gabatar da taro kamar yadda. Sakataren.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kamar yadda ɗan uwana sakataren jam'iyyar NNPP na local government ya gabatar da ɗan jawabinsa, to muna godiya, Allah ya saka da alheri. Za mu tafi shirye-shirye tunda an buɗe taro da addu'a kai tsaye, wanda shugaban jam'iyyar NNPP na Gwaggo, Alhaji Binya Bacirawa, zai gabatar da jawabin maraba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
NNPP.
Sabuwar Najeriya.
NNPP.
Sabuwar Najeriya.
Sabuwar Najeriya.
Ci gaban ƙasa.
Kwankwasiya.
Amana.
Kwankwasiya.
Amana.
Kwankwasiya.
Amana.
Najeriya.
Ta Kwankwaso ce, insha Allah.
Najeriya.
Allah ya ba Kwankwaso.
Najeriya.
Allah ya ba Kwankwaso.
Jihar Kano.
Ta Abba ce.
Jihar Kano.
Ta Abba ce.
Jihar Kano.
Ta Abba ce.
Kano Central. Kano Central.
Ta Hanga ce.
Ungogo Minjibir.
Ta Sani Wakili ce.
Ungogo Minjibir.
Ta Sani Wakili ce.
Ungogo Majalisar Jiha. Ungogo Majalisar Jiha. Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah, ina da amince tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mai girma zababben dan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumar Ungogo da Minjibir, mai girma shugaban hukumar CRC na wannan ƙaramar hukuma, masu girma shugabannin jam'iyya a matakin local government da mazaɓu, masu girma dattawa na wannan ƙaramar hukuma, matasa 'ya'yan jam'iyyar NNPP, 'yan Kwankwasiya, mata da maza, da waɗannan waɗanda za su amfani da wannan program da za mu yi. Salamu alaikum warahmatullahi.
Aminu alaikum salam wa
To jama'a, mu gode wa Allah, mu ƙara gode wa Ubangiji da ya mana baiwa ta shugabanni jajirtattu masu adalci, masu kishin al'umma. Yau wannan rana ita ce rana ta biyu a cikin kwana 100 da muka yi, wanda muka tara mutane kamar haka, wanda gwamnatin Kwankwasiya, gwamnatin Injiniya Abba Kabiru Yusuf za ta ba wa mutane tallafi wanda za su ɗan rage raɗaɗi a rayuwa. Wannan gwamnati kowa ya sani a nan, shugabanta, jagoranta, wanda ya kafa ta, wanda dominsa dukkaninmu da mu da gwamnatin gabaki ɗaya aka ma zaɓe mu, shine jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Shine wanda ya fara assasa irin waɗannan abubuwa na a gwamnati a zo a tallafa wa mutane. Tun daga barin Kwankwaso gwamna a jihar Kano, dukkanin kunan shaida ne a mazaɓunku da duk inda kuke da garuruwanku, ba wani wanda zai kawo mutum ɗaya wanda a shekara 8 aka tallafa masa da wani abu da zai dogara da shi. Shekaran jiya muka ba da awaki, aka ba da raguna, yau gashi za a ba da tallafi na abinci domin rage raɗaɗin rayuwa da ake ciki. A waccan tsarin da ya gabata, ina jin ba wanda zai nuna min wani mutum da ya sani wanda aka ba shi wani abu a wannan ƙaramar hukuma tamu. Kuma ba za ku nuna min ma a faɗin jihar Kano, ko kana da ɗan uwa a wata ƙaramar hukumar, ka ji labarin an ba shi akuya ko an ba shi tinkiya, balantana a ce an ba shi kayan abinci don ya je ya rage raɗaɗi. Da shi buhun shinkafa yake magana 50,000. Yau mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya sa hali kowanne daga cikinku mu ba shi keji 20 na shinkafa, wanda gashi nan a nan ɗakin, insha Allah za a gabatar da shi. Saboda haka wannan gwamnati, ku gode wa Allah, ku gode wa jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ku gode wa Injiniya Abba Kabiru Yusuf da mataimakinsa Kwamar Aminu Abdulsalamu, ku gode wa 'yan majalisunmu, Sani Adamu Wakili gashi a zaune, akwai Honorable Aminu Sa'adu Ungogo, ku musu godiya da jajircewa da tsayawa aka tabbatar a wannan karamar hukuma ana gudanar abun a cikin adalci kamar yadda aka umarce mu. Muna yi godiya, lafiya, Allah mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum.
Godiya muke daga shugaban jam'iyya, ɗan jawabin da ya bayar wanda har ya shiga gonar wani. Saboda haka za mu kirawo Gaba mai gayya mai aiki, wanda shine shugaban wannan tsarin ayyukan da za a gudanar domin danƙa muku wannan tallafin, shine ciyaman na CRC, Shehu Sha'aibu Zabo Zango.
Kwankwasiya. Kwankwasiya. Amana.
Sai dan amana. Sai dan amana.
Najeriya. Najeriya. Kano fa.
Ta Abba ce.
Kano fa.
Ta Abba ce.
Ungogo Minjibir.
Sani Wakili.
Ungogo Minjibir.
Ta Sani Wakili.
Ungogo fa.
Ta Aminu Sa'adu.
Kano Santaral. Kano Santaral. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai mai kowa mai komai. Mai girma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Ungogo da Minjibir, Alhaji Sani Adamu Wakili, wakilin talakawa. Mai girma shugaban jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Ungogo, masu girma dattawa na ƙaramar hukumar Ungogo, mai girma kwamandan hukumar kula da addinai, kwamandan Hizba wanda yake a wannan guri, masu girma shugabannin CRC da shugabannin jam'iyya na ƙaramar hukumar Ungogo, 'yan uwana wanda Allah ya azurta su za su karɓi tagomashi daga hannun mai girma jajirtaccen gwamna, ɗan aljannan gwamna Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano. Assalamu alaikum. Na tsaya a nan ne domin in gabatar muku da saƙon da mai girma gwamnan jihar Kano ya aiko a danƙa wa talakawansa domin su rage raɗaɗi a wannan jiha tamu, ƙaramar hukumar Ungogo kuma. Mai girma gwamna ya ce, mai girma gwamna ya ce duk mutumin da yake mazaɓa da take ƙaramar hukumar Ungogo wanda Allah ya rubuta shi da wannan saƙo, za a ba shi keji 20 na shinkafa domin ya je ya rage raɗaɗi, musamman mata su je su girka wa 'ya'yansu, 'ya'yanmu, ƙannuwanmu, su je su ci abinci domin zuwa makaranta. Yana gode muku duba da gudunmuwar da aka bashi lokacin zaɓe da ya zo, aka ba mu gaba ɗaya, muka jajirce, aka jajircewa da aka yi, aka zaɓi jam'iyyar NNPP a jihar Kano. Mai girma gwamna yana godiya, 'yan majalisunmu suna gode muku. Da wannan ba saboda lokaci zan takaita. Duk wanda Allah ya sa ya rabauta da wannan, sai kuma yi addu'a, ya taya mu da addu'a. Wannan gwamnati halin da take ciki, Allah ya riƙa mata. Wanda suke nema su shigo mana da shedanci, Allah ya mana maganin su. Halin da ƙasar mu take ciki, Allah ya maganta mana. Mai girma gwamna yana buƙatar addu'ar ku, 'yan majalisunmu na tarayya da sanatocinmu da 'yan majalisunmu na jiha da jam'iyyar NNPP tana neman addu'ar. A dage a yi addu'a, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya da jihar mu da Ungogo da Minjibir. Mata, ina jan hankali a dage. Wannan abubuwa da aka karɓa, in an je da Allah kar a siyar. In an je da Allah kar a siyar, an bayar ne dan a dafa. Saboda mun san hali da ake ciki, shi yasa mai girma gwamna ya bayar. Da wannan zan takaita, kamar yadda kuka karɓi wannan, Allah sa albarka. Allah mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya sa na baya wanda ba su samu ba su samu ninkin ba ninkin wannan. Assalamu alaikum.
Mun ji jawabin mai gayya mai aiki, shugaban taro Shehu Zabo, yadda ya faɗakar ya ja hankalin mata domin su yi amfani da wannan abin kamar yadda aka ba da tsari. Yanzu za mu kira mai kama kan kota, matashi ɗan uwanmu, wakilinmu a Abuja, Honorable Sani Wakili.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Girma shugaban jam'iyyar NNPP, Alhaji Bilyamin Musa Bacirawa, mai girma sakataren jam'iyyar NNPP, Malam Sani Ungogo, mai girma shugaban wannan taro, chairman na CRC, Shehu Shaibu Zabo, mai girma sakataren CRC, Malam Awal Dangayawa.
An Ungogo ne.
Kuma zuwa aika. Da girma shugaban kula da addinin Musulunci, wato Hizba, Alhaji Isa Komanda, mai girma dattijan arziki Baba Hussein Kura, mai girma dattijan arziki Alhaji Na Abba Karda, sauran 'yan uwana matasa, shugabanni, mata iyayenmu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko dole mu gode wa Allah da ya raya mu, ya ba mu lokaci da hankali muka zo mu yi wannan taro. Sannan mu gode muku kuma a matsayin waɗanda aka kira taron jiya da gaggawa kuka zo wannan taro domin a ba da abin arziki wanda zai tallafa mana. Kowa ya san halin da ake ciki a wannan ƙasar. Kowa yanzu ta abinci yake, ba ta wani kyale-kyale ba. Daga mai kuɗi har talaka, abin da yake fara nema yanzu shine abinci, saboda halin da aka tsinci kai wanda ba mu san shi ba. Wanda lokacin kamfen, cikin yadda Allah, mun fito mun gaya mutane fito a canza wannan tsari na shugabancin ƙasar Najeriya, mu ɗora Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Amma mutane da yawa ba su gane ba. Abinda muka hango kenan, muka yi ta bayani, saboda in za mu iya tuna, ita kanta APC ɗin ta zo ta tada shinkafa ma 6,800. Ga halin da ake ciki yau ta zama 50,000. Lokacin da muke kamfen mun faɗa, mun faɗa, mun faɗa. Lokacin ma tana wajen 30,000, bata ma kai 30 ɗin ba. Gashi a cikin wata 3 kawai ta ƙara 20,000 da wani abu. Wanda abun kunya ne yadda muka samu ƙuri'u a jihar Kano na jam'iyyar APC da yawa. Mutanenmu, saboda za a baka naira 10, naira 50, taliya 1,000, 2,000, ga halin da aka faɗa yau. Abin da aka baka gashi can yanzu ana ƙoƙarin mai da su. Gashi kai kuma ka shiga wani hali. Ta haka ina kira ga iyayenmu mata da sauran ɗan uwanmu maza ma, wani abu da za a bayar, kamar yadda mai girma shugaban CRC ya jan hankali, a yi ƙoƙari a yi amfani da shi. Burinmu shine mu 'ya'yanmu da suke zuwa makaranta da ƙannanmu da ku kanku dattijawan da kuke cikin gida, ko da ba ku sa kuɗi a aljihunku ba, ya zamanto dai cikinku ya cika. Kun samu nutsuwa ne yadda za ku yi ibada, yadda za ku gudanar da harkokinku na rayuwa. Ba yau a ce walsa ba, gobe ba lafiya, jibi waye da sauransu. Irin wani abin mai girma gwamnan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, ya kalla ya ce da wuri-wuri cikin kwana 100 fa, da wuri-wuri a zo a fara irin wannan taimakon. Wannan abu ne da ba za a manta da shi ba. Ni kaina abin ya min daɗi a raina fiye da yadda ya yi muku ma. Ba don komai ba, shekara 8 ɗin da aka yi, za a ga cewar babu irin wannan abu. Akwai tsarin, amma tsarin yana hannun waɗancan mutanen, ba za su bayar ba. Gashi ni daga cikin kwana 100 nan ban yi kwana 100 ba, ina jin na zo taro cikin hall ɗin nan karo da biyu kenan. Wanda a wancan lokacin ya zama kamar gidan ɓera. Kashi kawai za ka zo ka tarar na ɓeraye a wurin, saboda ba a amfani da shi. Wanda ran nan an yi taro na bawa mata tallafin awaki da raguna, wanda ni ban ma samu damar zuwa ba, amma dai muna jin daɗi a ranmu. Ba don komai ba, mun san za a rage raɗaɗin talauci, za a rage raɗaɗin yunwa da take damun 'yan Najeriya.
Ba mu kadai yunwa take damu a nan ƙasar ba, jihar Kano. Mu namu ma Kano da sauƙi. Idan ka je wata jihar, abin zai baka mamaki, saboda Kano tana da albarkoki da yawa. Akwai kasuwanci, duk inda ka motsa mace tana cikin gida za ta yi sana'ar da za ta dinga kula da kanta. Sauran nan Katsina in ka je abin zai baka mamaki, saboda babu hanyoyin da za a dinga yin sana'o'i, saboda babu yawan al'umma, ba kuma gari ne na kasuwanci ba. Mu Allah ya riga ya sa mana albarka. Na haka muna gode muku, muna addu'a yadda aka ba da wannan abun za a yi amfani da shi yadda ya kamata. Mai girma gwamnan jihar Kano ya yi ƙoƙari, dole mu yaba mai. Keji 20 na shinkafa kusan ƙaramin buhu ne ba, bai wuce kwano ɗaya aka cire na ƙaramin buhu ba, wanda a yanzu kun san nawa ne ƙaramin buhun shinkafa? 25,000. Duk wanda aka ba wannan shinkafar tamkar an ba ta naira 22,000. Wannan mai girma gwamna ya yi ne domin ya faranta muku. Kuma wannan tsarika suna nan da yawa. Shekaran jiya an yi na awaki, yau za a yi na shinkafa da in shi ma yau ne? To akwai injin ban ruwa ma da shi ma aka ware za a ba mutane maybe gobe ko jibi. Akwai masara tana nan, kuma wasu za a zo za a ba su. Sannan ya ce waɗanda aka ba wa akuyar, ya yi imanin wasu ba su da abin da za su ba su su ci abinci akuyoyin, ya turo da dusa tana nan, ita ma za a sake kiran waɗanda aka ba akuyoyin.
Allah ya saka masa da alheri.
Kamar ni sai ga kamar
Matashi na matasa. Wakilin jama'a.
Wadda kaji wannan da aka ba tumakai su za a ba dusa. Sai kamar daɗin ma yayi yawa.
Daɗin yayi yawa.
A baka
Kuma har da magani.
Har da magani. A baka tinkiya. A baka tinkiya. A baka abincin tinkiyar. A baka maganinta. Wani so ake nan ka iya sana'ar, kuma yi ƙoƙarin ka yi abin da za ka dogara da kanka. Wannan ko a ƙasar Turawa ma ban jin ana irin wannan abu. Allah ya saka mai girma gwamna da alheri, kuma muna addu'a Allah ya sa mutanen mu su ci gaba da amfana. Wannan abubuwa da aka fara yanzu so mun taɓa ne. Waɗannan waɗanda za su karɓi wayannan, wanzu masu akuyoyi sun karɓa, ku ba ku san su ba ma wasu da yawan. Ga kuma yanzu ku kun zo za ku karɓi shinkafa, su ma ba su san ku ba. Waɗanda za su zo su karɓi masara, su ma ba su san ku ba, ba ku san su ba. Waɗanda za su zo su karɓi injin ban ruwa, ba su san ku ba, ba ku san su ba. Ga uwa uba auren zaura.
Auren yar gata ba.
An ce an gyara ko? Auren yar gata. Auren yar gata. Auren yar gata. Wanda yana nan zuwa. Cewa mutum nawa aka baku a Ungogo? Mutum 50. To kaga auren da ya ɗaya ma yana zama tashin hankali. Amma mai girma gwamna zai aurar da 50 a Ungogo, 50 a Minjibir, 50 a dukkanin waɗannan local government guda 44. Abin da yawa. Kuma za a rage matsalolin da ake fama da shi. Shekaran jiya ina tafiya ake bani labarin cewar akwai wata yarinya an sa mata biki shekara 2 abu ya gagara. Sai da aka zo yanzu auren zaura wannan an ba wa wani ya ce ya fita daga cikin tsarin, sannan aka ji labarin ta yanzu aka ɗauka aka ba su. Baban ta yake jin daɗi. Wani abu ne na alheri, kuma wallahi mai irin wannan aikin alherin za ga Allah ba zai bar shi. Ko shi injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, abinda daga cikin abubuwan da Allah yake ƙara kafa shi a jihar Kano da Najeriya, akwai irin wannan abubuwan. Ka ɗauki wanda ba zai iya aurar da yarsa ba, yarinyar tun ta taso har tana nema ta zama tsohuwa ba ta yi aure ba, ka zo ka ɗauko mai ita ka auren mai da ita. Shi duk duniya Wani da ka bashi abincin da zai ci ma gwanda ka maiwa, saboda ya samu nutsuwa. Sannan kuma bayan haka, daga cikin kyawawan halin yaran da aka dinga ɗiba ana kaiwa suna yin karatu, ‘'ya'yan talaka ne da yawa. Wasu a lokacin kafin a je a kai su, in ka ga family din su sai ka tausaya musu. Cikin tashin hankali ake, amma a ɗauke ka a kai ka za ka je kai karatu, a dinga baka miliyoyin da ba ba ɗan majalisar tarayya. Miliyoyin da ake ba su lokacin da Kwankwaso ya kai su su je su karatu, miliyoyi ne na tashin hankali. Yaro yana karatu zai zo ya sayo ubansa gida, ya sai nashi, ya aure fa, duk fa yana karatu fa, ba fa aiki yake ba. Wai an mai wannan ne kuma plate 5 a rana. Dukanmu nan da mu da ni da ku da duk masu arzikin jihar Kano, ba wanda yake cin abinci sau 5 a gidansa, ba a yi shi ba.
Sau uku muke ci.
Tukunya uku ne aka sani: da safe a karya, da rana a ci abinci, da daddare a ci abinci.
Ai banda ma yanzu.
Kenan.
Banda yanzu ma dai, yanzu sau biyu ne ma dai ko sau ɗaya.
To amma shi da ya kai su plate 5 ake wa mutane. Ka je ka ci da safe, mai roron ciki irin ƙarfe 10 nan yayi yana jin yunwa ya je ya ci. Ƙarfe 2 ka ci, ƙarfe 5 ka ci, ƙarfe 8 ka ci. Wanda ba sa iya cin hakan. Amma duk wani abu ne da aka yi domin a kwantar ma da hankali, kuma aka baka kuɗaɗen da an san ba za ka iya amfani da su ba, sun fi ƙarfinka. Ta haka ne za a ga cewar 'yan jihar Kano suka sami ilimi mai kyau. Yanzu yara matasa sa'anninmu da 'yan ƙasa da mu, sai ga yaro ƙarami dakta ne, kusan ya ƙure ƙololuwa a boko, wanda jihohi da yawa duk ba su da irin wannan abu. Nan da ɗan lokacin al'an Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zo ya ɗora, na imanin nan da 20 20 kamar 35 ko zuwa 40 haka, nan da shekara 10 ko 15, idan Allah ya raya mu, za a ga cewar duk wani babban mai ilimi ɗan jihar Kano.
Ƙwarai kuwa.
Saboda shi wancan karatu da ake yi mai zurfi, mafi akasari za a ga cewar 'ya'yan masu arziki ba sa iya, saboda yana da wahala. Babanka yana da tangame man gida, yana da kuɗi, yana da mota, yana da waye, zai baka kaza, za ka je tun kana zuwa jami'a ma dama ka saba zuwa kasuwa. Wani ba zai je ya sha wannan wahala ba. Na imanin ga da ta fa'iza na ita ma ta ƙure wa boko gudu, ta san irin wahalar da ake sha a irin karatun da suke. Da yawa mutane ba za su iya ba. Dama 'ya'yan talaka ne, kai gidanku babu kasuwa, babu kuma aikin ofis, wanda ma ka kure ka je kai wannan karatun dan dole dole ko ba a ƙaunaka a ɗauke ka a kai ka jami'a a ce ka dinga koyarwa.
Dole ne.
Saboda duk kuɗin babanka kawai ba za a ɗauke ka a kai ka jami'a a ce ka je ka koyar ba, saboda baka da ilimi. Na haka muna gode muku, muna addu'a wannan abu da aka baku Allah ya kawo dubin shi a baku.
Amin.
Kuma kamar yadda na faɗa, wannan abu su mun taɓa ne. Gwamna ya bada wannan, akwai abubuwa da yawa da zai kawo. Mun yi imanin cewar akwai Sanata Rufai Sani Hanga, shi ma yana nan zai kawo dubunnan abubuwa da za a taimaka al'umma. Allah ya
Ka fara.
Sani Wakili ma.
In Allah ya yarda, ni ma zan ci gaba da kawo dubunnan abubuwa.
Allah ya saka.
Dama mun yi taro a nan, mun kawo mutum 100, mun ba su kuɗaɗen da za su biya qualifying na
Wannan haka aka yi.
To za mu ci gaba da yin Allah da hankali a hankali muna taimaka al'ummarmu, saboda su ma al'ummarmu su rage raɗaɗin rayuwa, kuma su ma su zamanto suna da nutsuwa da jin daɗi, kuma suna appreciating da yadda gwamnati take tafiya. Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Mai taimako.
Allah ya saka da alheri.
Allah ya taimake ka.
Allah ya taimake ka. Allah raba ka da halin mutum. Mun ji jawabin Honorable Sani Wakili, dan majalisar tarayya Ungogo da Minjibir, da irin abubuwan da ya gode wa gwamnati da kuma abubuwan da suke sa ran Allah ya su ma za su kawo mana tallafi. Yanzu za mu saurari jawabi saboda yanayi na godiya wanda Mutum ɗaya zai wakilci maza ya yi godiya akan wannan abu da za a ba su don tallafin rage raɗaɗi. Malam Naziru Umar Minkyau, bismillah.
Gaya mai a taƙaice.
Assalamu alaikum. A madadin dukkanin shugabanninmu na Kwankwasiya da kuma yan uwana maza da mata wanda suka amfana da wannan abubuwa na alkhairi da mai girma gwamna ya yi, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya taimaki gwamnatin Kwankwasiya tun daga mataki na farko a gwamnati har mataki na ƙarshe. Dukkanin nasarorin da Kwankwasiya ta sa a gaba, Allah ya bata, Allah ya kare mu kuma daga sharrin duk wata fitina da ake kunno mana a ƙasar nan.
Amin.
Allah ya taimaki Kwankwasiya a kowanne waje suke, duk inda ɗan Kwankwasiya yake, Allah ya bai nasara duk abin da ya sa a gaba.
Amin.
Allah ya kawo mana abin da ya fi wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Mun ji takaitaccen jawabin godiya wanda Naziru Umar Minkyau ya wakilci maza. Sai jawabin godiya daga wakiliyar mata wacce Maryam Sale Gayawa za ta zo ta gabatar.
Maryam Sale Gayawa.
Tsaya ma daga nan.
To, salamu alaikum. Muna godiya, muna kuma ƙara godiya da wannan jama'iyya tamu ta tara mu, mazanmu da matanmu. Alhamdulillahi rabbil alamin, Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa. Ubangiji Allah ya riƙa masa dan albarkar Annabi Muhammad
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallama. Allah ya ba shi jagorancin riƙe mu. Ubangiji Allah ya saka masa da alheri.
Amin.
Allah ya ba mu mafi da haka.
Amin.
Allah ya ba mu mafi da haka. Mun gode, mun gode, mun gode, muna godiya, muna kuma ƙara godiya. Ubangiji Allah ya haskaka abin nan. Allah ya ba mu mafi da haka. Alhamdulillah.
Masha Allah.
Mun gode, muna godiya, muna kuma ƙara godiya.
Hajiya, me kika zo karɓa ne?
Yi?
Me kika zo karɓa?
Wannan abinci da aka ce za a tallafa mana mu iyayen yara, mu ci, mu tallafa yaran mu, taimaki yaran mu su ci su sha. Alhamdulillah, mun gode Allah, mun gode Annabi, mun gode mai girma gwamna da injiniya da Abba Kabiru Yusuf.
Abba Kabiru Yusuf.
To, mun gode, muna kuma godiya, muna ƙara godiya. Alhamdulillah, ya faranta mana zuciyarmu, ya wanke mana takaicin duniya.
Allah ya faranta masa.
Allah ya faranta masa, Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa. Muna godiya, muna kuma ƙara godiya.
To, alhamdulillah, shiri kenan muke gani na ƙarƙashin Abba Gida Gida wanda ake raba palliatives, ma'ana tallafi na abinci a ƙaramar hukumar Ungogo. An gudanar da jawabai daban-daban. Yanzu za a tafi kai tsaye gurin ba da wannan tallafi ga waɗanda suka zo suka halarci wannan taro. Kamar da kuke gani, ga abincin na an fara ɗauko shi ana ajewa domin a raba wa mutane, kuma a tashi taron kowa ya tafi gida a cikin kwanciyar hankali. Kamar yadda aka sani, a yau a ranar Lahadi ana raba wannan tallafi a mazaɓun Gayawa, a Ƙaro, Fanisau da Ungogo. A gobe ma insha Allah za a kira wasu mazaɓun su ma a ci gaba da yi har a ƙarasa. In an gama, akwai kuma program na injin ban ruwa da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf shi ma zai yi. Bayan nan, kamar yadda aka faɗa, bayanai suka gabata, akwai batu na auren 'yar gata, ba auren zaurawa kamar yadda ake faɗa ba. Akwai sauran programs kala-kala da za su zo nan gaba insha Allahu a ƙarƙashin wannan gwamnati tamu mai albarka ta Injiniya Abba Kabir Yusuf da dukkan sauran zaɓaɓɓu a wannan mataki na jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, da dama da ya bamu wacce muke ma godiya, da ya bamu rai da lafiya da numfashi muka samu zuwa wannan wurin taro domin mu karɓi wannan tallafi. To, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, za mu kirawo shugaban jam'iyyar NNPP, Alhaji Biniya Musa Bacirawa, ya fara ƙaddamarwa da wannan tallafi na shinkafa Mai keji 20, wanda kowane mutum ɗaya za a bashi wannan buhun guda biyu wanda yake a
To, kuna ji dai, ga su dai kamar yadda muke gani, wannan su ne buhunan shinkafar da za a bayar guda biyu ga kowane mutum ɗaya insha Allah.
Ali Adamu.
Don kun kalla za ku ga kowane buhu akwai 10 kg ne. To wannan kowane buhu za a ba wa mutum ɗaya, za a ba shi buhu guda biyu na wannan shinkafa kamar yadda kuke gani.
Ali Adamu.
To kuma yadda kuke gani, ga shugaban jam'iyyar NNPP na karamar hukumar Ungogo, Alhaji Biniya Adam Musa Bacirawa, ya ƙaddamar da wannan shiri tare da shugaban CRC na ƙaramar hukumar Ungogo, Shehu Sha'ibu Zabo. Ba fa zabo wanda ake yanka ba, wannan zaɓen namu ne na gida. So alhamdulillah, kamar da kuke gani ya karɓa kuma insha Allah zai tafi.
Yawa shehu, fito bi yau.
So ga mai girma ɗan majalisar tarayya nan, shi ma ya tashi zai bayar da wannan tallafi ga wasu daga ciki su ma. To an buƙaci dai ɗan majalisar tarayya a wani sana da wakili da ya koma. Ga dukkan alamu watakila yana da wani uzuri ne da zai tafi a ƙaramar hukumar Minjibir, saboda haka yana son yayi, amma dai sakataren CRC ya ce ba zai tafi ba sai an ƙarasa wannan taro mai muhimmanci wanda Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce a gudanar a ƙaramar hukumar Ungogo.
Malam Tasiu Yahaya.
Malam Tasiu Yahaya.
daga mazaɓar
Yanzu an sake kiran Malam Tasiu Yahaya daga mazaɓar Ungogo, wanda kuma ga dukkan alamu a ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Ungogo da Minjibir ne zai bashi wannan manya-manyan buhunan shinkafa guda biyu masu nauyin a keji 20, a keji 10 10 guda biyu kenan. So alhamdulillah, shi ma gashi ne ya karɓi nasa, wanda ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumar Ungogo da Minjibir shi ma ya danka masa a hannunsa ƙarƙashin kulawar Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, Abba Gida Gida.
Abokina.
Nuhu Haruna.
Nuhu Haruna.
Daga mazaɓar Fanisau.
To yanzu an kira Nuhu Haruna daga mazaɓar Fanisau, shi ma ya zo. Wannan da ana yin samfulin ne kafin a gama kuma kowa ya je ya karɓi nasa.
Nuhu Haruna. Waye Nuhu Haruna?
Ya sa hannu.
So idan kun kalli fuskokin matan nan za ku ga akwai farin ciki, alamar farin ciki a tare da su na cewa za su karɓi wannan buhunan shinkafa guda biyu a ƙwarai da gaske.
Saka da alheri, Allah ya biya shi, Allah ya tsare shi, Allah ya ba shi, Allah maka tsari da wannan.
So alhamdulillah, ana ci gaba dai da raba wannan buhunan shinkafa guda biyu ga kowane mutum. Yanzu ga Dr. Faiza nan za ta wakilci, ita ma za ta ba da wannan buhunan shinkafa guda biyu ga wannan baiwa Allah, ita ma da ta rabauta da wannan buhunan shinkafa guda biyu masu nauyin keji 10 10 guda biyu. So alhamdulillah, kuna gani, kai da ganin fuskokinsu kasan suna cikin farin ciki matan nan da mazan ma ga baki ɗaya, domin yanzu dai maza su suka san yadda ake siyo shinkafar nan. Na tabbata mutum yana ji a jikinsa gurin siyo wannan shinkafa, kuma shinkafa ce mai kyau, babu tsinta, babu komai, daga buhu sai tukunya.
Yawa, ɗan kallo.
Alhamdulillah. To masha Allah, ana ci gaba dai da rabawa. To ga Naziru mun kyau nan, wanda Honorable Sana da Wakili shi ma zai bashi wannan buhun shinkafa guda biyu masu nauyin 10 kg, da shi da Alhaji Hussaini Kura, ga shugaban jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Ungogo, sun mika wannan buhun shinkafa guda biyu gare shi. Masha Allah.
Kai kadai ne.
A wannan gaba dole ne mu mika godiya ga jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, mu mika godiya ga zababben gwamnan jihar Kano insha Allahu, wanda zai maimaita har yayi shekara 8 in Allah ya yarda. Wannan abu al'umma sun ji daɗin sa ƙwarai da gaske, al'umma karamar hukumar Ungogo suna godiya, kuma an ɗauki abin an kai shi inda ya kamata. Duk wanda suke buƙata su aka ɗauko ake ba wa wannan tallafi. A waɗanda ba su samu ba sai a yi haƙuri, insha Allah wannan tsare-tsare suna nan, za a ci gaba da yin su, domin wannan gwamnati ta al'umma ce.
Ce domin al'umma.
Dan shigo tsakiya, shigo nan, dan shigo nan.
Mata mata. To, masha Allah.
Umma Garba.
Alhamdulillah, kuna gani dai al'umma suna ta karɓar wannan tallafi daga Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, gwamnan jihar Kano. Jiya ma mun hango shi a wani asibiti ya je duba marasa lafiya, inda nan take ya ba da umarnin wannan asibiti a je a duba shi a ga abin da yake buƙata, lallai lallai a rubuto domin a gyara. Irin wannan gwamnan Kanawa suke buƙata, mai tausayi da nuna damuwa da halin da suke ciki. Tabbas dole al'ummar jihar Kano su ji cewa Abba Gida Gida idan an taba shi an taba su ne, idan an ci mutuncinsa an ci mutuncin su, sannan idan an kyautata masa an kyautata mana ne, domin yana yi dan mu, yana ƙaunar mu.
Gashi nan yana towa. Salisu Sabi. Yanzu kana ni. Gizina.
To, alhamdulillah, kusan wannan shine a na ƙarshe a cikin sample ɗin da za a yi, wanda idan an tashi daga wannan taro duk sauran 'yan mazaɓu, kamar yadda muka faɗa, Gayawa, Fani, Sauƙara da Ungwaggo, za su zauna domin su ci gaba da karɓar wannan tallafi yadda shugabanni suka ƙaddamar. A madadin al'umma ƙaramar hukumar Ungwaggo baki ɗaya, shugabanni masu mulki, shugabannin jam'iyya, jagorori, muna miƙa godiya ga jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa wannan tagomashi na alheri da aka kawo ƙaramar hukumar Ungwaggo. Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
An yi sampling ne, wato an yi ya ke cewa gwaji na ba wa mutane wannan kayayyaki kamar yadda kowa ya karɓi buhunsa guda biyu. Mu za mu tafi wani sauran abubuwan aikin jam'iyya, za mu baku da hukumar CRC wanda dama aikinsu ne. Mu zuwa muka kawai mu ɗan taya su yin aikin, wanda duk wanda yake cikin wannan tsarin na san insha Allah zai fita daga nan gurin ba sai ya tafi da buhunsa da Da fatan za a je gida a dafa shinkafa lafiya.
Insha Allah. Masha Allah, muna godiya memba.
Yau na san da ana buɗe kowane gida a gani. Da bai bi Ungogo yau, na san kowane gida shinkafa da miya ce za ta
Insha Allah. Insha Allah.
Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Amin da alfarma ne. Allah ya tsare.
Alhamdulillah, mun kawo ƙarshen wannan shiri, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu alfarmar. Muna godiya ƙwarai da gaske.